Tashar Kundin Shahara.
Kamar yadda wannan tasha ta Kundin Shahara take ƙoƙarin kawo muku mas'aloli da suka shafi addini a duk irin wannan rana mai albarka ta Juma'a. To a wannan satin cikin yardar Allah za mu fara kawo muku wani sabon shirin akan dai addinin na Islama. Shirin tambaya da amsa a addini zai ke zuwa muku duk rana irin ta yau ta Juma'a, wadda Bahaushe yake mata take da Juma'atu babbar rana, ranar da bawa kan nema kan samu. Amsoshin tambayoyin dai za su ke zuwa muku daga malamai daban-daban, inda yanzu za mu saka muku wannan shiri na tambaya da amsa a addini daga Sheikh Lawan Abubakar Triumph, wanda yake a jihar Kano da ke Najeriya. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko mai tambaya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara wa malam basira. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, tambaya ta shine babana ya kasance ɗan caca ne. Malam, a ba mu shawarar hanyar da za mu bi ya daina. Allah ya kai malam gida lafiya. To da farko Allah maɗaukakin sarki ya yi muku jarrabawa, kuma shi ma an yi masa jarrabawa. Jarrabawarsa shine biye wa son zuciyarsa da ya yi, ko kuma jarrabawarku da Allah ya ƙaddara shine mahaifinku. Babu wani mutumin kirki mai hankali, mai tunani, mai natsuwa da zai so a ce mahaifinsa ya samu kai a irin wannan yanayi. To amma haka Allah yake jarraba bayansa da abin da ya ga dama ya jarraba su. Ku yi haƙuri da jarrabawar da Allah ya muku. Ya yi wa annabawa wasu daga ciki irin jarrabawar ku. Wasu annabawan an jarrabe su iyayensu ba su kasance mutanen ƙwarai ba. To kaga in ku annabi Allah ya masa irin wannan jarrabawa, to kai kuma dan an maka irin ta kai asuwa. Allah ya jarrabi annabawa da ire-iren wannan jarrabawa ba dan baya son su ba, to kai ma kar ka ɗauka da Allah ya jarrabe ka baya son ka ne. Allah yakan yi haka dan ya nuna wa bayinsa shi mai iko ne akan kowa, kuma komai mallakarsa ne subhanahu wa ta'ala. Daga cikin annabawa akwai waɗanda iyayensu sun mutu akan kafirci, nema musu gafara ma Allah ya hana su, kar ku nema musu gafara, kamar Annabi Ibrahim wanda ayoyin Qur'ani cike suke da bayani akan irin haka. Daga cikin annabawa akwai waɗanda ‘ya'yansu ne ba mutanen ƙwarai ba, irin Annabi Nuhu alaihi salam. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya roƙi Allah ya yafe wa mahaifinsa ko ya gafarta wa mahaifinsa, sai Allah ya ƙi karɓa saboda mahaifin ya kasance kafiri. Amma Nuhu alaihi salam shi da ba a jarrabe shi ta ɓangaren iyaye ba, da ya roƙi Allah ya gafarta wa iyayensa sai Allah ya karɓa. Amma da ya roƙi a gafarta wa ɗansa shi kuma sai aka ƙi karɓa. So da haka dai mu gane wannan domin jarabawoyin rayuwa su zama su ne mana sauƙi. Duk uban da yau ya yi iyayensa wajen ya tarbiyyanci ɗansa sai ɗan ya fanɗare masa, to sai ya haƙuri, sai ya tuna Annabi Nuhu ma annabin Allah ne, yana cikin ulul azmi na rusul, ɗansa ya fanɗare masa. Ba gazawa ba ce ta fuskar tarbiyya, ƙaddara ce. To haka nan duk wani mutumin kirki da ya gamu da jarrabawa ta ɓangaren fanɗarewar iyaye, to shi ma sai ya tuna Annabi Ibrahim, hakan sai ya rarrashe shi. To amma sai mu ɗauki tafarkin da su waɗannan bayan Allah suka bi wajen mu'amalantar iyayensu, musamman Annabi Ibrahim, wanda jarrabawar ku ta fi kama da irin tasa, duk da takun ma bata kai tasa ba, domin yin caca in dai ba mutum caye halal ba ce baya mai da shi kafiri. Da haka kun ga laifin mahaifinku bai kai ba yau a yi masa hukunci da cewa kafiri ne. Dan yana sallah na san ta yi haka, yana la ilaha illallah ina kyauta zaton haka. Shi mahaifin Annabi Ibrahim ma la ilaha illallah ce bai yadda da ita ba. Da haka shi kaulan wahidan kafiri ne, babu wani tawili. Amma duk da haka ya Ibrahim ya yi wa mahaifinsa matsarsa, ya rinka yi, ya rinka ƙoƙarin kyautata alaƙa da shi, ya rinka kwantar masa da kai. Yau duk yadda za ku ji kuna kan daidai, shi kuma yana kan ɓata, Ku daidan da kuke kai bata kai na Annabi Ibrahim ba, shi kuma batan da yake kai bai kai na mahaifin Ibrahim ba. To sai ku kalli hoton yaya rayuwar ta gudana a can, to irin ta za ku ɗabbaka a kanku. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ce idan muka jarrabu mutum da fanɗararrun iyaye suna so su kautar da shi, to kada ya musu biyayya cikin fanɗarewar, amma kuma ya bi tafarkin waɗanda suka koma zuwa gare mu. Ishara ce zuwa ga Annabi Ibrahim, ma'ana ya musu mu'amala irin ta Annabi Ibrahim. Kun ga Annabi Ibrahim bai daina girmama babansa ba duk da yana kafiri, duk da shi kuma yana annabi, shi yana cikin badaɗayan Allah, amma duk da haka zai rusuna masa, ya masa ladabi, ya abati, ya abati, ya abati. Bai canja suna ba, bai ƙaurace masa ba, bai masa taurin kai ba, bai gaya masa bakar magana ba, bai abubuwa da yawa na kangarewa shi bai ba, domin kangarewa wani ba ta sa kai ma kuma ka kangare. Da haka komin lalacewar mahaifinka mahaifinka ne, Allah kai ya ce kai masa biyayya. Yana cacarsa, in ya ce ku zo ku ɗebo masa ruwa dole ku je. Yana cacarsa su, amma ba za ku hana shi abinci ba, wannan larurar yau da gobe ce. Ba za ku bar shi tsirara ba, wannan larurar yau da gobe ce. Ba za ku hana masa gidan zama ba, ba za ku hana kula da, ba za ku ki kula da lafiyarsa ba in bai da lafiya. Amma duk abin da zai tafi direct zuwa ga cacar, to wannan ba za ku yi masa ba. Kaya ba za ku ki masa ba, ko da yana zuwa yana caca da su, saboda in kun ki masa kuma zai zauna mai tsirara. Amma za ku iya wata dabara, in kuka sai ku rinƙa masa riga ɗaya mai kauri mai kyau, sai ku tsaya masa a kala ɗaya, saboda zai wuya kuma ya cire ɗayar ya yi caca da ita. Sai ku ƙi masa estara don gudun kada ya rinka amfani da estara ɗin wajen ci gaba da ayyukan sabo. Sannan kamar yadda na gaya muku, a irin wannan lokacin ya fi buƙatuwa da ku yi masa biyayya don ku samu shiga zuciyarsa, kuma a hakan ku rinka yi masa wa'azi. Ko za ku yi masa wa'azi ya zazzage ku irin yadda mahaifin Annabi Ibrahim yake masa, a ragibin anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ya tsine muku ma tsinuwa ba za ta kama ku ba. Ce baba Allah ya huci zuciyarka, amma dan Allah ka daina, ba daidai ba ne, saɓon Allah ne. Duk abin da zai gaya muku ba za ku fasa yi masa wannan wa'azin ba. Domin Annabi Ibrahim mahaifinsa yana gaya masa baƙaƙen maganganu, yana cewa ma sai ya kashe shi, amma bai daina masa wa'azi ba. La arjumannaka, zan kashe ka da jifa, wahjurni maliya, fita ka bar min gidana. Amma tare da haka sai ya ce salamun alaik, na barka lafiya, sa'astaghfiru laka rabbi, zan ci gaba da roƙa maka gafarar Ubangiji da shiryarsa, innahu kana bi hafiya, Allah mai yarjina ne, Allah mai amsa min addu'o'ina ne. To dai wannan shine abin da ya kamata, kuma ku yi ta masa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a cikin wacce Allah yake amsa akwai addu'ar ƴaƴa akan iyaye, akwai addu'ar iyaye akan ƴaƴa. Idan mahaifi ya wa ɗansa addu'a, Allah yana karɓa. Idan ɗa ya wa mahaifinsa addu'a, Allah yana karɓa. Na daga cikin addu'o'i masu tsada masu kima a wajen Allah addu'o'in da iyaye da 'ya'ya suke wa junansu. Na ji wani kasan na Malam Kabiru Gombe yake cewa da a tara duk shehunan Najeriya da duk ustazan Najeriya da duk 'yan agajin Najeriya da komawa su ma addu'a, gwanda uwarka ita kaɗai ta ce Allah ya ma albarka. Wannan addu'a duk ta fita waɗancan taron. Ba ta muka yi tasun ba ta yi ba, amma wannan ta fi garanti, saboda alaƙar jini da Allah ya ƙulla da kuma haƙoƙi. To da haka ku ta masa addu'a Allah ya shiryar da shi, kuma mu ma muna taya ku Allah ya shiryar da shi. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya da dukkanin sauran al'umma waɗanda suka kauce wa tafarki madaidaici. Fatan mu Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Takarda ta ƙarshe addu'a ce. Mai takardar bayan yayi sallama ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam dan Allah ina roƙon addu'a Allah ya hore min abin da zan biya bashi, wallahi ya addabe ni, ina cikin damuwa.
Mun sha faɗa irin wannan, idan mutum yana cikin bashi akwai zikirin da annabi ya bayar da kansa na biyan bashi da yaye dukkan baƙin ciki da damuwa. Wata rana annabi ya shiga masallaci ya ga Abu Umamat al-Bahili, Sudiyu ɗan Ajlan, ya zo masallaci amma ba lokacin sallah ba. Sai ce, me yasa na ganka a masallaci ba lokacin sallah ba? Mutane suna kasuwa suna wajen aiki, kai ka zo masallaci. Ya ce, wallahi bashi ne da damuwoyi suka dame ni. Sai annabi ya ce, in gaya maka abin da in kana faɗansa Allah zai biya ma basussukanka kuma zai yaye ma damuwoyinka? Ya ce, eh, gaya mun. Sai ce, to ka rinka cewa Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Wannan zikirin ko da yaushe damuwar ta zo ma kai ta yin sa ba adadi, ba sai ka riƙe kuma carbi ba, ba ce ka irga ba, haka za ka yi ta yi har buƙatar ta biya. Da damuwar ta zo ma sai kai ta nana ta zikirin, zai kore ta kuma insha Allah Allah zai yaye. Ina fata an fahimci wannan. To sannan yana daga cikin shawarwari da ya kamata a bawa duk wanda yake cikin hali irin naka, wanda da yawa daga cikin mutane sukan aikata akasin irin waɗannan shawarwari. Shi yasa da yawa wasu in sun shiga bala'i irin wannan to sun shiga kenan. Wani ba wasa ba daga nan kuma sai ciwon hawan jini, sai kaza, sai yanke jiki ya faɗi, wani shikenan ya tafi kenan. To ba haka ya kamata ba. Lokacin da kake neman arziki sai ka gamu da wata jarrabawa ta rayuwa, karayar arziki, bashi ya danne ka, ka sani ba kai ne farau ba, akwai da yawa masu matsala irin ka. Tuna wannan shi ma zai rage maka me damuwar. Shine mutuwar yawa kaka da ake cewa. Sau da dama hikimar da yasa Allah yake labartawa annabi labaran annabawa kenan, dan ya rarrashe shi ya ji cewa matsalan nan ba shi ya taba shigar ta ba. To shi a ɗabi'ar ɗan adam, kamar yadda mun sha faɗa, duk abin da ya same ka in ka ga kai kaɗai ya samu to ya fi maka ciwo, amma in ka tuna bayan kai da wani sai ka ji me sauƙi. Yasa Allah ya ce da annabi fa in kadzabu mai sauƙi ce, tunda wane ma yana ciki, wane ma yana ciki, kuma ana fita. To shikenan kai ma sai ka sa ran zaka fita. Matakin farko. Mataki na biyu sai ka dage da waccan addu'ar. Mataki na uku sai kuma ka sake zage dantse wajen nema. Da kana zuwa kasuwa ƙarfe 10, sai yanzu bashi ya maka yawa, ƙarfe nawa ya kamata ka koma zuwa kasuwa? Ana assalatu ya kamata ka tafi. In ma akwai masallaci a kasuwarku to ka rinka sallah asubarka a can. Saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, albarkar sammako, wanda manzo Allah ya faɗi wannan ya nanata, burika li ummati fi bukuriha, duk abin da al'umma ta za ta yi sammako sai an sa mata albarka a ciki. Kuma ka gwada ka gani, ko wankin ka ne ya taru, in kai sammako ka wanke, sai kai wankin ka gama ka ji kamar ba kai ba. Amma in ka bari sai da rana ta fito, da ƙyar za ka iya rabin wannan kuma sai ka jigata. Ko tafiya ce kai mata sammako, sai ka je wajen duk nisan tafiya sai ka ji kamar baka je ba. Wannan albarkar sammako kenan. Duk al'umma annabi an musu wannan albarkar. Da yana zuwa kasuwa ƙarfe 10, yanzu matsala ya dawo sai ƙarfe 2 yake fita. Ya ƙara wa kanka matsala kai, ba rage ta kai ba. To irin waɗannan ya kamata. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata, in kuɗi suka karye maka, zuwa ake asasa, ba ƴan birin birin za ku koma da kai da masu kuɗin ba. A'a, in dai kana da niyyar za ka biya, Allah ya alƙawarin zai biya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci bashi da niyyar zai biya, ko mun yawan kuɗin Allah zai biya mai. Amma duk wanda ya ci bashi da niyyar ba zai biya ba, ko mun kankanta kuɗin ba zai iya biya ba. Duk wanda ya ci bashi da niyyar zai biya, mala'ika ake saukar masa sukutun ya rinƙa masa addu'a, Allah wane da ya ci bashi dan ya biya ka hore mai.
Shi yasa Imamu San'ani a cikin Subulus Salam da ya zo babin dain bashi, da ya kawo waɗannan hadisan sai ya ce an samu cikin magabata waɗanda ba sa zama ba bashi, duk wadatar su sai sun ci bashi. Aka ce me yasa? Suka ce saboda wancan mala'ikan ya zama kullum yana mana addu'a. To amma bambancin mu da su, mu muna cin bashi ne don mu cinye, su kuma suna cin bashi ne don su samu albarkan mala'ika ya musu addu'a kuma da niyyar za su biya. Shi yasa galibin su ba sa galafaita da bashi, ba a yan birin birin. To amma da yawan mutane yau idan ya ci bashin wancan, ya ci bashin wancan, in kuɗin suka narke masa sai ya yi me? Sai ya gudu, sai ya ɓoye, sai ya canja layin waya, sai ya gudu, sai ta kaga wannan matsala ce. Ya kamata lokacin da ka ci bashi a matsayinka na ɗan kasuwa, kuɗi suka karye maka, je ka samu wannan abokin kasuwancin naka kuyi magana ta mutum da mutum. Irin wannan halin shi ma zai iya samun sa. Ya za a ci gaba da harkar a hankali ana ragewa, a hankali ana ragewa. Sannan akwai kuskuren waɗansu masu bashin, yana bin ka bashi, kuɗi sun karye ma, baka biya shi ba, sai je sa a ɗaure ka. To ai ya ɗaure kuɗinsa. Da ya bakka kana nema a hankali sai ku yi me? Sai a ware. Ko kuma ya ce ya je ya kwashe sauran kayan gabaki ɗaya. To da ka kwashe sauran kayan gabaki ɗaya, yanzu ka kai shi ƙasa wanwar, da me zai biya ka? Babu. Sai a yi dabara, ana ɗan bashi ɗan kaɗan ana zamewa, da haka sai a zo a warware. Wata rana sai ka sha mamaki. To sannan yana daga cikin matsalar mu wanda ko da yaushe ina faɗa, mu ƙasar Hausa Fulani idan muka hau layi ɗaya ba ma sauka. Idan mutum ya saba kullum sai ya ci nama, kullum sai ya ci nama, to da lokacin da yake samun 1,000, da lokacin da yake samun 500, da lokacin da ya dawo samun ₦50, fa sai ya ci naman nan ko da bala'i. To a nan matsala take. Wani kullum ya saba sai ya kwana da fanka, to lokacin da yake samun 1,000 kullum yana kwana da fanka, fetur yana 500, kaga ya samu 1,000 an yi raba da rabi da shi da gidan mai. To yanzu fetur ya wuce haka, ya kai 800 da wani abu. Ka samo 1,000 kuma ka sai mai galan ɗaya kuma iya safiya 150 za ta ishe ka kuka da kosai. To sai ka wayi gari rayuwar expensive ɗin naka ya fi me? Ya fi samun. To ya kamata mu gane ita rayuwa haka take, ko ga annabawa haka take. Wata rana su ci bashi, wata rana su ji daɗi, wata rana su yi dariya, wata rana su yi kuka. Haka rayuwa take. Duk wanda ka gani a duniya kuma haka rayuwa take. Ba wanda ya isa ya ce shi kullum a samu yake, a'a. Wata rana koyaya sai an taɓa samu, sai an rage. Wata rana ma sai ka fita baka samu ba. Kai wata rana ma za ka fita sai dai ka kashe ba za ka samu ba. Haka rayuwa take. To kai kuma in ka gane rayuwa sai ka rinka tafiya da ita yadda ya kama. Ba abun mamaki ba ne, ba kanka farau ba a yi kwana biyu a gidanka ana cin kwaɗan rogo a kwaɗan gari. Gidan annabawa ma an ci abin da bai kai haka ba wata uku. Dole duk shekara sai ka yi ɗinkin kaya iri kaza. Wata rana sai dai ka wanke tsofaffi ka goge kai musu bula a yi sallah haka. Gidan annabawa an rayu haka. Amma sai ka ce ko da karma karma, da yawan mutanen da bashi yake danne su, to ba bashin ne matsala ba, sun ki kuma su sassauto da rayuwarsu ta yi ƙasa. Dole sai an tafi a haka. Ana bin sa banki yana bin sa bashi kuma sai ya je umara. Banki yana bin sa bashi kuma duk sati sai an yanka rago a gidansa. Banki yana bin sa bashi kuma sai ya yi kaza. Haba. Bahaushe ce in rawa in kiɗa ya canja sai rawa ma ta canja. In kai haƙuri yau miyar taka sai a zuba wake a madadin nama, gobe sai a ci ganda, jibi kuma sai ka ga tsoka, sai a tafi da haka. To inda mun ɗauki rayuwa haka sai kuma ya mana sauƙi. Amma da yawa daga cikin mutane wallahi ba su gane rayuwa ba. Wata rana za ka tuko motar ka zo kasuwa, saboda in ka taho za ka samu kuɗin mai da ma na sawa a aljihu har da na siyan tsaraba. Wata rana ko in ka gungura ta kuka taho kasuwa, to man da zai mai da kai ma babu. Sai ka haƙura ka hau a Daidaita Sahu, sai me? Sai ka hawo keke, ba ka yi exercise ba? Sai ka taka ma ka tafi da ƙafa, kana ganin yan uwa ma kamar zumunci a wayance nan kwa tattalin arziki ne. Ko ba haka ba? Kullum sai ka ci, kullum sai ka ci, sai tattalin arziki ya ja baya, sai ka koma azumin Litinin da Alhamis, ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ko ba haka ba? Tattalin arziki ne kuma ibada ce. Ko ka ɗauka duk mai azumin Litinin da Alhamis banci? To Allah ya samu dace. Za a samu lada don Allah ne. Ai wani halin ne yake jawo wani. Idan da daddare ka kasa bacci kuma sai ka zauna kai ta tunani.